أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a ranar yau, 12 ga watan Ramadanar hijira 1441. Muna cikin Suratul Baƙara. A yau za mu tashi akan aya ta 48 a cikin wannan surar, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora da muwafaƙa wurin fassara nan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah ya amfana mu da karatuttukan da muke gabatarwa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Yace wattaqu, ku ji tsoron, yawman, wani yini, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wani rai ba zai magance wa wani rai ba wani abu, wala yuqbalu minha shafa'atun, sa'annan kuma ba za a karɓi wani ceton wani rai akan wani rai ba, wala yu'khadhu minha adlun, sa'annan kuma ba za a karɓi wato sakamako na madadin wani rai a ƙyale wannan ran ba, wala hum yunsarun, sa'annan kuma ba su da wani wanda zai taimaka musu, ba za a taimaka musu ba a wannan yini. A nan Allah maɗaukakin sarki yana tsoratar da Bani Isra'ilan nan da ya kira su tun farko, ya ce, ya Bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Har zuwa nan magana ne akan Bani Isra'ila, saboda su Bani Isra'ila sun yi da'awar cewa su ƴaƴan annabawa ne, saboda wato iri ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya musu da kuma alkhairan da Allah maɗaukakin sarki ya yawaita musu, sai ya zama na wannan ya shagwabantar da su, ya maida su har suka ce su nahnu abana'ullahi wa ahibba'u. Wani gumma suka ce su ƴaƴan Allah ne, su masoyan Allah ne. A wani gun suka ce a'a, su ai zurriyar annabawa, duk abin da Bayahude ya aikata idan kai magana ya ce ai shi zuriyar annabawa, don haka wuta ta haramta a kansa, ko da an je lahiran ma iyayensu da kakanninsu annabawan nan za su sheshe su a gaban Allah ranar tashi alƙiyama. To shine Allah maɗaukakin sarki sai yi amfani da wattaku bayan ya jero ni'imomin da ya ni'imta akan su Bani Isra'ilan, sai ya ce wattaku, bi ma'ana wanda aka masa alkhairi shi ya kamata ya saka wanda ya alkhairin da wato godiya sama da wanda ba a masa alkhairi ba. Ko kuma a'a, wato mutane biyu ne, wanda ka bashi alkhairi mai yawa shi ya kamata ya yawaita godiya sama da wanda ka masa alkhairi ɗan kaɗan. Amma a duk yayin da ya zamana wanda ya samu alkhairi ɗan kaɗan ya fi wanda ya samu alkhairi mai yawa yawan godiya, to ya zama na wancan ɗin ya zama butulu, ko ba haka ba? Wannan ya, mutane biyu suka zo wurinka, wannan mutumin ka ɗauko 10,000 ka bashi, Wannan mutumin ka ɗauko 100,000, amma mai 10,000 nan sai ya fi mai 100,000 godiya. Ya za a siffanta al'amari? Wancan wanda aka ba 100,000 kamar kenan ko ma ya raina ko kuma ya zama mai butulci. To ya kamata ya zama na mai 100,000 ya fi mai 10,000 godiya. Idan mai 10,000 ya yi godiya 10, to mai 100,000 sai ya yi godiya 100, ko ba haka ba? To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki kamar cewa ku Bani Isra'ila, ku ya kamata ku fi kowa tsoron Allah saboda iri ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya muku, kama daga waɗanda ya siffanta a can baya da waɗanda zai gaya mana a nan gaba cikin ayoyin da za mu karanta insha Allah. Don haka sai ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini. Wato akwai wani yini yana zuwa, wannan yinin sabida wato girmansa shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo shi da nakira, yauman, wani irin yini wanda ba a taɓa sanin abubuwan da ke cikin wannan yinin ba. Ɗan adam bai taɓa sanin iri abun tsoron da ke cikin wannan yinin ba da abun tashin hankalin da ke cikin wannan yinin ba, sai dai idan ya ga kansa a cikin wannan yinin. Ƙaddara idan mutum ya san ranar ajalinsa, wato ranar mutuwan ɗan adam akwai tashin hankali, akwai firgici, matuƙar ya san wannan ranar zai mutu, ko ba haka ba? Amma duk da haka ranar mutuwan ɗan adam bai kai ranar tashin alƙiyama tashin hankali ba, sabida inda akwai mutuwa bayan tashin alƙiyama, to da fargaban da ke cikin ranar tashin alƙiyama, tsoron da ke ciki kaɗai ya isa ya kashe mutane gaba ɗaya, da mutane sai a mutu. Amma babu mutuwa, don haka dole za a zauna da wannan fargaban da tsoron. Shi yasa Allah ya siffanta wannan ranar shi yauman, wani irin yini. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsiratar da mu a wannan ranar. Wannan yinin la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wato nafsun, wani rai, la tajzi, ba zai wadatarwa, an nafsin, ga wani rai, shay'an, wani abu ba. To a wannan lokacin ana nufin a wannan gabar la tajzi nafsun, wani rai, wato rai nafsun na farkon nan sai ya zama a mu'minatun, ba za ta wadatar an nafsin, game da nafsin wanda yake kafiratun ba, kamar yadda mai Diya'u Tawili ya kawo a cikin tafsirinsa, ya ce la tajzi nafsun mu'minatun an nafsin kafira. Rai wanda yake ran ɗan adam mumini ba zai magance wa rai na wanda yake ɗan adam kafiri wani abu ba. Abun nufi, wato su Yahudawan nan Bani Isra'ila da suka ƙi musulunta, sa'an nan kuma suna danganta kansu da tsira ranar tashi alƙiyama ta hanyar iyayensu annabawa. Allah Maɗaukakin Sarki ce a'a, duk wani rai mumini ba zai tsiratar da wani rai kafiri ba ranar tashi alƙiyama. Don haka hanyar samun tsira na farko dama ya zama na mutum ya mutu da imani. To idan ya mutu da imani, to nan za a fara duba cewa wai wannan mutumin ya kamata ya samu shiga aljanna a karon farko ko ba zai samu ba. Idan ba zai samu aljanna a karon farko ba, to a karo na biyu ko na uku, menene silarsa na shiga wannan aljanna? Ceto ne na annabi daga cikin annabawan Allah, ko ceto ne na Alkur'ani, ko ceto ne na waliyi daga cikin waliyin Allah, ko ceto ne na mala'iku waɗanda za su nemi ceton bayi, ko kuma Alkur'ani ne zai zo yi cetonsa? Duk waɗannan abubuwan suna ceto. An gane ko? To don haka su waɗannan da ba su musulunta ba, ba su yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Allah yana gaya musu matuƙar suka mutu a kai, to wannan ranar tashi alƙiyaman ba za su taɓa samun ceton wani annabi daga cikin annabawa ba, haka nan wani waliyi daga cikin waliyai, ko wani masoyi daga cikin masoya. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta wannan ranar da cewa yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Kun ga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki nafsun, don ka san kowace iri rai, kowane iri rai ba zai iya samun cetonka a gaban Allah ranar tashin alƙiyama ba, har sai idan Allah ya ba da izini. Idan Allah ne ya yadda a yi cetonka, to sa'an nan a yi ceto. Ɗanka ba zai iya tsiratar da kai daga azabar Allah ba, mahaifinka ba zai iya tsiratar da kai ba, ɗan uwanka ba zai iya tsiratar da kai ba, Matarka ba za ta tsiratar da kai ba, mijinki ba zai tsiratar da ke ba. Da haka a wannan ranar alaƙan da ke tsakanin mutane da junansu ya yanke, babu wata alaƙa. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Waɗanda suke alaƙa da juna a duniya, ranar gobe kiyama za su tashi abokan gaban juna ne. Wannan na la'antar wannan, wannan na tsinewa wannan, wannan na zagin wannan, wannan na faɗa da wannan. Saboda me? Ba a yi zamantakewa ta Allah da manzon Allah ba. Illal muttaqun, sai waɗanda suke masu tsoron Allah, su ne kaɗai suke alaƙar su a duniya za ta amfane su a lahira. Za su tashi a matsayinsu masoya kamar yadda suke a duniya masoya, bar ma soyayyarsu a lahira za ta fi ƙauri kuma za ta fi danƙo, sabida wato soyayyarsu ta duniya ta yi kyau. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin bayansa na ƙwarai. Allah ya sa muna cikin almuttaqun. To shine Allah Maɗaukakin Sarki shi: wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha adl. Al-adl shine wato fansa, a zo da wani abu wanda yake matsayinsa daidai da wannan mutumin, ashe an baiwa Allah Maɗaukakin Sarki abu kaza don a karɓi fansar wani kaza a kai shi aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki shi wannan ma bai yiwuwa. Wala yu'khadhu minha adlun ko wala yuqbalu minha shafa'atun, ba za a karɓi ceton wani mai ceto ba tukuna. Duk wani wanda zai zo ya nemi ceton wani, Allah Maɗaukakin Sarki yake ba za a karɓi cetonsa ba. Wala yu'khadhu minha adlun, ba za a karɓi kuma musanya na wani abu a madadin wannan rai ba. Shine Allah Maɗaukakin Sarki shi: innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawmil qiyamati ma tuqbala minhum wa lahum azabun alim. Allah shi kun ga wa'anda suka kafirta, da ashe kafiri zai zo da shi kowar duniya gaba ɗaya da kwatankwacin wannan duniyar gaba ɗaya a tattaro, kafirin nan ya ce zai baiwa Allah Maɗaukakin Sarki saboda ya fanshi kansa ya tafi aljanna, a fitar da shi daga wutan jahannama. Allah ya ce ma tuqbila minhum, da ɗai ba za a karɓan musu ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Don haka wato kowa ya ma kansa tanadi mai kyawu saboda gudun abin da zai biyo ranar tashi alƙiyama. Wala hum yunsarun, sa'an nan kuma ba za a taimaka musu ba. Babu wani mai taimako wanda zai zo ya ce zai taimaka musu ya fitar da su daga azabar Allah. Sa'an nan ba za su iya game kansu, su ‘yan wuta, su ce to yanzu sun yi ƙarfi, sun game kansu, za su iya tinkara Allah su kuɓutar da kansu daga azabar nan da suke ciki, nan ma ba za su iya ba. To don haka a nan wato Allah Maɗaukakin Sarki yana razana Bani Isra'ila, yana tsoratar da su, yana faɗakar da su game da su yi hattara, su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin wannan ranar. To mu ma wannan ayar bata tsaya akan Bani Isra'ila kaɗai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya san akwai zalunci na wani mutum a kansa, bi ma'ana wanda ya san ya zalunci wani mutum, akwai haƙƙin wani mutum a kansa, to ya yi maza a yau ɗin nan ya warware wannan, ya nemi halaccin wannan. Ya ci mutuncin wani ne, ya yi gulman wani ne, ya ci dukiyar wani ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce maza tun a yau ana duniyan nan ya warware wannan matsalar, ya nemi amincin wannan mutumin kafin ranar da dinari ba zai yi amfani ba, dirhami ba zai yi amfani ba. A wannan ranar kawai azzalumi idan ya zo da kyawawan ayyuka, za a ɗebi daga cikin kyawawan ayyukansa a biya wancan mutumin gwargwadon adadin zaluncin da ya masa. Idan ko wannan azzalumin bai da kyawawan ayyuka, za a ɗebo daga cikin zunuban wannan wanda aka zalunta adadin abin da aka zalunce shi, sai a ɗaura wa wannan mutumin. Da haka wato mu yi ƙoƙari tun dinari da dirhami suna aiki, mu yi amfani da dinari da dirhami mu biya abubuwan da ke a kanmu na haƙoƙin mutane. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon wato zuwa ranar tashiyar kiyama babu haƙƙin wani a kanmu. Sa'an nan kuma wannan ayar tana nuna cewa babu ceto gaba ɗaya. To wannan ceton da Allah Maɗaukakin Sarki ya kore gaba ɗaya, Ceto ne akan waɗanda suke kafirai, ceto ne akan kafirai. Kafiri ba zai taɓa samun ceton kowa ba. Wannan dukkan malaman duniya sun yi ittifaƙin haka. Saboda me? Sun mutu akwai kafirci a jikinsu. Dan Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Walaysat at-taubatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al'ana." Ko da kawai lokacin da suka ga za su mutu, sun tabbatar alamomin mutuwa sun bayyana, suka tuba, Allah ba zai karɓa ba. Don haka da zarar sun mutu da wannan kafircin, Allah ba zai karɓi ceton wani a kansu ba. Za su dawwama a cikin wuta ila abadil abad. Allah tsare mu. Wato Mu'tazilawa sun yi amfani da wannan ayar da ire-iren waɗannan ayoyin da suke magana akan kafurai da cewa babu ceto gaba ɗaya. Wato duk mutumin da ya riga da ya shiga wutan jahannama, ko da musulmi ne, in ji Mu'tazilawa, to wannan mutumin ba zai taɓa fita ya shiga aljanna ba har abada. Don Allah Maɗaukakin Sarki a faɗin su wai ya ce, "Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'a." Ba za a karɓi ceto ba. Don haka babu wani mai ceto wanda zai ceci wani bayan shigansa wutan jahannama. Don haka idan mutum ya aikata kaba'ira ya shiga wutan jahannama, to ba zai taɓa samun ceton kowa ba, ko ba zai fita ba. Amma wannan fahimta ce gurguwar fahimta na Mu'tazilawa. Saboda abin da ya jawo musu wannan kuma, wato kafewa akan rashin bambanta tsakanin akwai zulmun akbar, akwai zulmun asghar, akwai kufrun akbar, akwai kufrun asghar, akwai fiskun akbar, akwai fiskun asghar. Kaman faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ula'ika humul kafirun." Abdullahi ibn Abbas ya ce, "Kufrun duna kufrin," kafircin da yake ƙasa da babban kafirci. Allah ya ce, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ula'ika humuz zalimun." Nan ma ya ce, "Zulmun duna zulmin," wato zaluncin da yake ƙasa da babban zalunci. Hatta sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, "Innal allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun." Wa'anda suka yi imani ba su shuɗanya imaninsu da wani abu na zalunci ba, ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, su ne waɗanda suke da aminci kuma su ne waɗanda suke shiryayyu. Sahabbai suka tsorata, hankalinsu ya tashi, suka ce, "To ya manzan Allah, wane ne daga cikinmu bai aikata zalunci?" Wato sun fahimci cewa wato ɗan adam duk yadda yake akwai inda yake kurakurai. Da haka tunda Allah ya ce waɗanda ba su haɗa imaninsu da wani abu na zalunci ba, to shikenan gaba ɗaya wannan mutum shine kaɗai shiryayye kuma shine amintacce daga azabar Allah. Suka fahimci su gaba ɗaya ba za su tsira ba. Sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, "A'a, ba haka Allah yake nufi ba. Ba ku ji faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Luqman, 'Wal kafiruna humuz zalimun' ba? Kafirai su ne azzaluman da ake nufi, ba wai ƙananan zalunci." To don haka wato akwai babban kafirci, akwai ƙaramin kafirci. Ƙaramin kafirci shine manya-manyan laifuka, butulci da ni'imar Allah. Babban zalunci kafirci ne, ƙaramin zalunci shine saɓon Allah da ake yi, haka nan ma fasikanci. To su suka haɗa su gaba ɗaya, duk kafirci kafirci ne, duk zalunci zalunci ne, duk fasikanci fasikanci ne. Kawai wanda yake manya-manya kawai suka ajiye su. To amma hadisai masu ɗumbin yawa sun tabbatar da cewa akwai ceto ranar tashi alƙiyama. Abu na farko, a karon farko dai, kafurai su mun tabbatar cewa ba su da ceton kowa, za su dawwama a cikin wutan jahannama. To muminai kuma a karo na biyu, duk wanda ya mutu bai samu rahamar Allah ba, bai samu ya yi istinfari aka gafarta masa zunubansa ba, ya je da Allah wa Allah Maɗaukakin Sarki da zunubai. To a karon farko Allah Maɗaukakin Sarki bai yadda wani ya tafi aljanna daga cikin waɗannan mutanen ba. Babu wanda ya isa ya kuɓutar da wani a gaban Allah ranar tashin alƙiyama, sai an yi hisabi. To sa'an nan bayan an yi hisabi, to nan Allah Maɗaukakin Sarki zai ba da dama. ‘Yan aljanna na karon farko sun tafi aljanna, An yi hisabi, wa'anda ya cancanta su tafi aljanna sun tafi, wa'anda kuma laifukansu suka tsaida su, to za a fara diddigi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda ya fi kowa yin ceto a ranar tashi alƙiyama. Shi yasa kowa yake fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa yana cikin waɗanda za su samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda babu wani wanda zai buga ƙirji ya ce shi ayyukansa za su kuɓutar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu wanda ayyukansa za su tsiratar da shi sai dai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya lulluɓe shi da rahama. Sahabbai suka ce, har kai ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi ce, har ni, idan ba Allah ya lulluɓe ni da rahama ba, ba zan samu tsira ba. An gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake da ceto wanda cetonsa daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga duk wanda ya mutu da la ilaha illallah an fidda shi wuta an kai shi aljanna. Duk wanda ya mutu da la ilaha illallah an fidda shi daga wuta an kai shi aljanna, sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu hutu. Amma kafin nan yana kai komowa tsakanin Allah da bayinsa, yana neman Allah ya bashi ceton bayi. A ɗebo wani yanki a ce to an baka wa'annan ka kai su aljanna, Annabi ya kai su aljanna ya sake dawowa. Sai ya tabbatar duk wanda ya mutu da la ilaha illallah ya fita wuta ya shiga aljanna. Annabi ya gaya mana Suratul Baqara da Suratu Ali Imrana za su zo su tsaya a matsayin lauyoyi ga wanda yake makarancin Alƙur'ani, za su jagoranci Alƙur'ani. Alƙur'ani gaba ɗaya zai zo ya tsaya wannan, amma Suratu Baqara da Ali Imrana su ne za su jagoranci Alƙur'ani. Za su zo su nemi ceton wannan mutumin a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. To duk wanda Alƙur'ani ya tsaya masa ko lalle zai samu ceto. Hakanan Annabi ya ce Alƙur'ani da azumi za su zo su ma su yi ceton bawa a ranar tashin alƙiyama. Annabawa, sauran annabawa za su yi ceto, waliyai za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto. An gane ko? Masu ceto Allah Maɗaukakin Sarki ya yawaita su, amma ya danganta wane ne za a ma ceto, a wani lokaci za a masa ceto. Waɗansu mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai sun ƙone, sun ƙone, sun ƙone, sun koma tamkar gawayi. Sai sun koma tamkar gawayi, sa'an nan su samu rahamar Allah a fidda su daga wuta a kai su aljanna. To wannan shine abun tsoro ya ƴan uwa, ba wai ceton ake ma magana ba, wato shiga wutan nan. Wato mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, mu yi iya ƙoƙarin mu, Allah ya tsare mu daga shiga wuta ma ko da ta daƙiƙa guda. Allah ya ce innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Duk wanda ka shigar da shi wutan jahannama, ya Ubangiji, to ka gama wato kunyatar da shi da ƙasƙantar da shi. Wato ya gama ganin ƙasƙanci da wulaƙanci wutan jahannama ko da ta daƙiƙa guda ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu da ita. To don haka bayan wato Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da izini a yi ceto, sa'an nan za a samu a yi ceto. Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Wato ai mala'iku waɗanda suke cikin sammai tsarkakakku waɗanda la ya'suna Allah ma amarahum la tughni shafa'atuhum shay'an, wato cetonsu ba zai amfanar da wani kome ba illa min ba'di ay ya'zana Allah, har sai bayan idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da izini. Kafin Allah ya ba da izini a yi ceto, mala'iku da annabawa da kowa ana nan tsaye tsit. To sa'an nan idan Allah ya ba da izinin a yi ceto, to wannan lokacin ne za a fara kuma mala'iku su yi nasu, annabawa su yi nasu, waliyai su yi nasu, Alƙur'ani ya yi nasa, azumi ya yi, duk dai. Illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u, ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya so a yi cetonsa. Duk mai ceto bai isa je yi ceton wanda Allah Maɗaukakin Sarki bai so a yi cetonsa ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya so a yi ceton mutum wa yarda, Allah ya yarda da shi, sa'an nan sai ya samu ceton wani daga cikin masu ceto. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muna cikin masu ceto, ba waɗanda za a musu ceto ba. Allah ya ba mu ikon yin ceto. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Saboda kun ga ɗan adam Wato ƙaddara kamar a duniya, wa'annan matakan da Allah ya jero da su za a fara a duniya. Idan mutum ya shiga cikin matsala, zai yi ƙoƙarin kamun ƙafa ga waɗanda za su iya taimaka masa, ko ba haka ba? Idan aka yi kamun ƙafa aka ga hakan ba zai yi amfani ba, to sai a yi amfani da kuɗi kuma. Wanda yake da kuɗi sai a fiddo da kuɗi. Idan kuɗi ba za su yi amfani ba, to idan yana da waɗanda suke masu ƙarfi masu taimaka masa ta hanyar makami ko da kome da kome, to yanzu sai a tashi haikan a je a yi faɗa a kuɓutar da shi daga cikin matsalan da yake. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce to al'amarin ba kamar na duniya ba ne. A lahira gaba ɗaya waɗannan matakan babu su, babu wani mataki ɗaya da zai iya aiki a cikin waɗannan matakan. Abin da zai tsiratar da kai kawai wato kyakkyawar alaƙa tsakaninka da Allah, tsakaninka da addinin Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Na'am.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin wannan tarihi ko wannan ƙissar da za mu karanta akwai abubuwa kaman guda biyu. Abu na farko, kai tsaye an fuskantar da wannan ƙissar don a tunatar da Bani Isra'ila akan ni'imomin, jerin ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu, da zimmar su gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Hanyar godiyar kuma ita ce su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko kuma an game wannan ƙissar da ƙissar Fir'auna, wannan kuma dai ya zamanto matashiya da wa'azi da faɗakarwa da tsawatarwa a kan waɗanda suke sarakuna na zalunci, shugabanni na zalunci, waɗanda suke jagorantar mutane akan zalunci da ta'addanci, sai ya zamanto musu wa'azi akan wannan ƙissar. Abu na uku, mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ƙissar za mu fahimci wane ne Bayahude, kuma ya alaƙar mu ya kamata ta kasance tsakaninmu da Bayahude. In yana amsa sunansa Bayahude, ya ƙi amsa sunan musulmi, yana amsa sunansa akan Bayahude ko Banasare, ya ƙi amsa sunan musulmi, ya ya kamata alaƙa ta kasance tsakaninmu da shi? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa iz najjainakum. Shi iz yakan koma zuwa ga ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum iz najjainakum. Sai ya zama na iz ɗin yana mahalli ne na nasba a matsayinsa na zarafi. To sai an maida shi zuwa can, ya ku bani Isra'ila uzkuru ni'mati, ku tuna da ni'imata allati an'amtu alaikum, wanda na ni'imta a kanku, iz najjainakum, a yayin da na tsiratar da ku min fir'auna, daga fir'auna. Wato akwai wata ƙadiyya wanda ta kasance tsakanin so bani Isra'ila da Fir'auna. Wannan ƙadiyyar ita ce Allah Maɗaukakin Sarki yake so ya gaya mana. Ya jawo Fir'auna. Shi Fir'auna wato koma waɗansu malamai suka ce suna ne na duk wanda ya mulki ƙasar Misra a wannan lokacin. Fir'auna, duk wani wanda ya mulki ƙasar Misra akan kira shi Fir'auna, kamar yadda duk wanda ya mulki Farisa ana kiransa Kisra.
Hakanan duk wani basarake na Rum ana kiransa Kaisar. Duk wani basarake kuma na Habasha ana kiransa Annajashi. Hakanan kuma duk wani basarake na ƙasar Yaman ana kiransa Tubba. To wa'annan suna ne wa'anda suka shahara na wa'annan masarautu. Don haka sai ya zamana ba suna ne na mutum ba, wato ana nufin kenan Fir'auna basaraken da ya zamani da Annabi Musa a ƙasar Misra. To idan kana so ka bambanta shi da sauran fir'aunoni, sai ka ce Fir'auna Musa, fir'aunan da ya zamani da Annabi Musa. Wannan shine wato bayanin da waɗansu malamai suka yi. Waɗansu suka ce a'a, waɗanda suka yi wannan bayanin suka ce asalin sunansa shi wannan fir'auna, sunansa shine wato waɗansu suka ce Qabus sunansa kenan. Waɗansu kuma suka ce sunansa Walid ibn Mus'ab shine asalin sunansa, amma tun da ya mulki ƙasar Misra a wannan lokacin, sai aka canza sunansa daga ba a kiransa wannan, sai ana kiransa da sunan wannan masarautar. Don haka shi yana da asalin wani suna. Wa'yansu kuma suka ce a'a, asalin sunansa ne haka nan Fir'auna, saboda ta'addancin da yake yi sai aka makala masa suna na Fir'auna, asalin sunansa kenan. To ala ayi halin, wane ne Fir'auna, wane ne Bani Isra'ila? Su Bani Isra'ila, kamar da muka karanta a can baya, Isra'ilu suna ne na Annabi Yaqub. Annabi Yaqub su Annabi Ishaq gaba ɗaya sun rayu a yankin Falasɗin har zuwa cikin ƙasar Siriya da ƙasashen da ke zagaye da wannan yanki. Nan ne suke rayuwansu dama, nan ne asalin ƙasarsu. To a zamanin Annabi Yaqub alaihi salam, game da hasarar da ‘ya'yansa suka yi ma Annabi Yusuf, suka ce: "Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba, inna abana lafi dalalin mubin, uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin." Suka ga hankalin Annabi Yaqub ya fi karkata zuwa ga Annabi Yusuf tun Annabi Yusuf yana ɗan ƙarami. Sai ‘yan uwansa guda 10 suka haɗa kai, suka ce yanzu suna buƙatar hankalin babansu ya koma a kansu. Ya za su yi? Suka ce sun yanke shawara ko ma su kashe shi Yusuf ɗin nan, ko ma su yi dabara yadda za su nesantar da shi daga mahaifinsa. Da ƙarshe dai suka yi ittifaƙi za su nisantar da shi daga mahaifinsu saboda hankalin mahaifinsu ya koma a kansu. Suka je suka jefar da shi a cikin rijiya, inda ayarin matafiya suka biyo a kan wannan rijiyan, suka tsinci Annabi Yusuf, suka tafi da shi ƙasar Misra, suka je suka saida shi a can ƙasar Misra a matsayin bawa. To dalilin zuwan Bani Isra'ila ƙasar Misra kenan. Lokacin da Annabi Yusuf ya girma, ya musuluntar da ɗaukacin mutanen ƙasar Misra, ya koma ya zama shi ma shugaba a ƙasar Misra. To shi kenan, ba halin komawa a inda suke, sai ya sa aka tattaro da mahaifinsa da ‘'ya'yansu da jikokinsu gaba ɗaya suka dawo ƙasar Misra. A yayin da suka shigo ƙasar Misra, mutane ne 60 da ɗan wani abu suka koma ƙasar Misra. To dalilinsu na zuwa ƙasar Misra kenan. Aka shi gaba da rayuwa bayan zamanin Annabi Yusuf, ana shi gaba da rayuwa har Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo zamanin mulkin Fir'auna. Mulkin Fir'auna sai ya ga to su wa'annan wato Bani Isra'ila baƙi ne, baƙin ƙasa ba. Tun da su baƙi ne, baƙin ƙasa ba, Ƙibɗawa su ne asalin 'yan ƙasar Misra, don haka bari a ɗau mataki mai tsauri a kansu, a ƙwace mulkinsu, a ƙwace wadatarsu, kai balma a maida su zamanto bayi. To haka nan Fir'auna ya ci gaba da wanzar da mulki. Su wa'anda suke wato ayyuka na wahala gaba ɗaya a cikin ƙasar su ne Bani Isra'ila. To Allah Maɗaukakin Sarki a lokacin da ya hukunta Annabi Musa zai zo, kafin zuwa Annabi Musa, malaman tafsiri suka ce Fir'auna sai ya yi mafarki cewa wuta ta fito daga wato Baitul Maqdis. Wutan nan ta zo ta shiga ƙasar Misra, ta ƙona gidajen Ƙibɗawa gaba ɗaya, amma banda gidajen Bani Isra'ila. Ya gaya wa bokayensa Sai bokayen suka fassara masa mafarkin da cewa wani mutum zai fito daga cikin zuriyar Bani Isra'ilan nan, wannan mutumin zai zama dalili na shafewar mulkin Fir'auna da mulkin waɗannan ƙibɗawan gaba ɗaya. Wannan mutumin zai tsiratar da Bani Isra'ila daga cikin wannan wahalan da suke. Kun san dama abubuwa ire-iren waɗannan na khawariqul adat, sanin abubuwa na ban mamaki, zuwa da abubuwa na ban mamaki, sanin waɗansu abubuwa, Allah idan ya ga dama yana sanar da wanda ya so, bai alaƙa da wannan ɗin sai mumini ko kafiri. Su annabawa Allah Maɗaukakin Sarki yakan ba su mu'jiza, waliyai Allah Maɗaukakin Sarki yakan ba su karama, ko ba haka ba? Wa'anda ba musulmai ba Allah Maɗaukakin Sarki yakan ba su khawariqul adat, abubuwa wa'anda ba a saba gani ba sai su bayyana a hannun wanda yake kafiri. So da yawa wanda yake ba musulmi ba, kafiri, sai kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi wata baiwa, wataƙila yana warkar da dukkan waɗansu irin cututtuka ko kuma yana waɗansu abubuwa na ban mamaki, alhalin ko ba musulmi ba. Shi yasa malamai suka ce wannan bai nuni da cewa wai idan mutum yana da ire-iren waɗannan abubuwa shi waliyin Allah. A'a, ba haka ba ne. Wani yake cewa, ya gaya wa Imamun Shafi'i, ya ce Imamun Lais ya ce idan ka ga mutum yana tafiya a saman ruwa, ba ya zo da abun mamaki ba, yana takawa a saman ruwa yana tafiya, to wannan mutumin kada ka yadda da cewa wai shi waliyi ne, har sai idan ka gwada ayyukansa, ka auna da Alkur'ani da hadisi, kaga sun yi daidai, sa'an nan sai ka yadda shi waliyi ne. Imamu Shafi'i ya ce ai Imamu Laithi ma ya takaita maganar. Ai idan ka ga mutum yana tafiya a saman ruwa, yana shawaƙi a sama, to kada ka taɓa yadda da shi wai waliyi, Allah ya ba shi karama ne a matsayinsa na waliyi. A'a, har sai idan ka auna ayyukansa kaga suna tafiya daidai da daidai da Alkur'ani da hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam, to shikenan. A sai kenan asalin sanin hanyar gane mutumin kirki ko mutumin banza kawai auna Alkur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum dan ya zo da abubuwan ban mamaki, amma wani lokaci watakila bai sallah a cikin jam'i ko ma bai sallah gaba ɗaya, wannan ba hakan ke nuna cewa shi waliyin Allah ba ne. To wa'annan bokayen da suka fassara wa Fir'auna haka, Fir'auna ya ce to abin da za a yi, tun da dai haka ne, duk wani ɗa namiji da za a haifa, don sun gaya masa ɗa namiji ne, duk wani ɗa namiji da za a haifa a cikin gidan ɗaya da ke cikin Bani Isra'ila, a tabbatar an masa yankan rago, a tabbatar an masa yankan rago. Don haka sai ya wakilta gidajen Bani Isra'ila, kowane gida akwai wakilin da yake kula da wannan gidan. Da zaran mace ta yi ciki, ana kulawa da ita har ranar haihuwanta. Tana haihuwa za a zo da wannan ɗan ya duba, idan namiji ne nan take za a masa yankan rago, idan ko na mace ya ta mace sai a ƙyale ta, saboda babu fargaba game da ƴaƴa mata, so ai ba sa iya kome, kuma ma hasili abin da aka fassara masa ɗa namiji ne. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙyale Bani Isra'ila a cikin wannan wahalar har zuwa lokacin da aka haifi Annabi Musa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Annabi Musa kariya ta musamman, ta yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa daga ƙarshe dai Fir'auna shi ya reni Annabi Musa a gidansa, a gidansa yake shi yake sha kai. Kafin nan ma sanda Fir'auna ya sa aka rinka biyan wannan mahaifiyar Annabi Musa albashi a madadin shayar da Annabi Musa. Sa'an nan kuma ya girma a gaban shi Fir'auna. Bayan ya girma kuma Allah ya hukunta shi ɗin ne zai kawo ƙarshen mulkin Fir'aunan, kuma hakan ya kasance. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya wa Bani Isra'ila irin wannan ni'imar, ya ce wa iz anjaynakum, ku tuna a lokacin da na tseratar da ku, min ali Fir'auna, daga mutanen Fir'auna, yasumunakum, suna ɗanɗana muku su al'azabi, mummunar azaba, ta hanyar yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, su ƙyale kuma ƴaƴanku mata. Wa fi zalikum, a cikin wannan ɗin naku, wato bala'un, wato bala'i ne ko kuma ni'ima ce, azimun, mai girman gaske, min rabbikum, daga Ubangijinku mahaliccinku. To kun ga anan da Allah Maɗaukakin Sarki ce wa iz anjaynakum min ali Fir'auna, Diga mutanen Fir'auna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mutanen Fir'auna, ba wai Fir'aunan shi kai tsaye ba, sabida su wa'annan mutanen su suke jibintar wannan al'amarin, ko ba haka ba? Shi Fir'auna kawai umarni yake badawa, wa'anda suke zartarwa kuma su ne fadawansa, sojojinsa, ko ba haka ba? To don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya danganta wannan aikin akan wa'anda suke mubashara na wannan aiki, bi ma'ana wa'anda suke aikata wannan aikin, ba ma wanda yake bada umarni ba. Faɗin haka yana nuni da cewa wato wanda yake ba da umarni akan mummunan aiki da wanda yake karɓan umarni na aikata mummunan aiki, gaba ɗayansu wato suna da mummunan sakamako a wurin Allah. Bi ma'ana gaba ɗayansu laifinsu bai ɗaya. Matuƙar ya zamana shi wanda yake aikata wannan mummunan aikin ba tilasta shi aka yi ba. Idan tilasta shi ne, akwai bayanai masu ɗumbin yawa game da idan aka tilasta mutum akan aikata aiki, wani iri aiki ne idan ya aikata babu laifi a kansa, wani iri aiki kuma idan ya aikata akwai laifi a kansa, za a zarta masa da hukunci. Amma dai abun sani, wato idan mabiyi ya yadda da abin da shugabansa yake zartarwa, yana farin ciki da wannan, yana jin daɗi da wannan, sa'an nan aka umarce shi da aikata laifi na zunubi ya aikata, to daidai da shi da wanda ya umarce shi gaba ɗaya daidai suke a wurin wannan laifin. Ina fata an gane. Don haka babu hujja, babu dalili da za a umarce ka ka aikata laifi, ka ce ai ka san laifi ne, amma tun da umurtanka aka yi, laifin zai koma akan shugabanka. A'a, babu dalili. Wa'annan bayanan da nake yi gaba ɗaya ba wai ni nake faɗi bisa ga ra'ayina ba ko fahimta na ba. Duk wanda yake buƙatar fahimtar haka ya je a daidai wannan ayar a cikin tafsirin Ƙurɗubi ya duba, zai ga wa'annan bayanan har dama da ƙari a sama da wannan. Haka nan malamai suka faɗa, ba ni na faɗa ba. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce min ali Fir'auna. To don haka alu Fir'auna anan ana nufin wanda yake akan addininsa da aƙidarsa, mabiyi a gare shi, yana aikata abin da yake so. Idan aka ce al, ana nufin waɗanda suke akan addinin musulunci, addinin mutum. Kamar yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce ali Muhammad ko, wa'anne ne ake nufi? Waɗanda suke akan addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke na da da na yanzu, waɗanda suke dangantuwa da shi dangantaka ta jini, ko kuma waɗanda suke dangantuwa da shi dangantaka ta addini kawai. Kama a nan kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala Fir'auna ashadda al'azab. Ranar tashi alƙiyama ku shigar da mutanen Fir'auna. Wa'anne ne alu Fir'auna anan? Waɗanda suke akan aƙidarsa da addininsa da fahimta iri tasa da kuma a ƙarƙashin wato mulkinsa da yadda da abin da yake yi. Don haka alu Fir'auna haka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake musulmi daga zamaninsa har zuwa ranar tashi alƙiyama, matuƙar ya mutu akan musulunci, to wannan yana daga cikin ali na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Amma ko da ɗan uwansa ne na jini, idan bai cikin addinin musulunci, to bai daga cikin alinsa. Kamar su Abu Lahab, kamar su Abu Jahal, suna dangantuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam dangantaka ta jini, amma tun da basu mutu akan musulunci ba, ba sa daga ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa idh najaynakum min ali Fir'auna yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku mummunar azaba ta hanyar yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ‘'ya'yanku. Azabhu shine yanka. Wato sai ya zama na anan yuzabbihuna shi fassara ne na yasumunakum su'al azabi, suna ɗanɗana muku mummunar azaba, ita ce yanka ‘'ya'yanku. Amma a cikin suratu Ibrahim sai Allah ya ce wa idh najaynakum min ali Fir'auna yasumunakum su'al azabi, sai ya ce wa yuzabbihuna abna'akum. Aka kawo wawi na adafi. Abun nufi bayan wato yasumunakum su'al azabi a can cikin suratu Ibrahim, yana gana muku nau'uka na azaba daban-daban daban. Bayan wa'ancan nau'uka na azabi ma, Na azaba, wa yuzabbihuna, suna biyowa da kuma yanka ma. Banda azabtar da ku da ake yi, akwai wani nau'i na azaba na musamman wanda shine yana yayyanka ƴaƴanku. Shi kuma yanka ba wai lokaci ɗaya ko shekara ɗaya yana yankawa ba, wato yanka ne wanda yake na rashin tausayi, kisan gilla yake musu. Shi yasa a wata ayar Allah ce yuqattiluna abna'akum, yana karkashe ƴaƴanku maza, yana karkashe ƴaƴanku maza. Wa yastahyuna nisa'akum, sa'annan sai ya ƙyale kuma ƴaƴanku mata. A nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mata da sunar manya, wato idan aka ce annisa ana nufin manyan mata ba ƙanana ba. Sabida me? Wai barin da yake wa'annan ƴaƴa mata ba wai da sabida su ƴaƴa mata ba, sabida su girma su kai minzili na waɗanda suke mata manya sai a amfana da su. Saboda wannan amfanin da zai samu a ƙarƙashin waɗannan ƴaƴa mata shi yasa yake ƙyale su, ba wai saboda su ƴaƴa mata ba, a'a. Idan suka girma suka kai manyan mata, a wannan lokacin za a samu amfani na bautar da su da makamancin wannan. To don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ce yuzabbihuna abana'akum, yana yayyanka su wa'annan mutanen Fir'auna suna yayyanka ƴaƴanku maza ƙanana saboda su maza ne. Wa yastahyuna nisa'akum, yana ƙyale ‘ya'yanku kuma mata saboda su girma ya samu amfanin bautar da su. To kun ga dukan waɗannan abubuwa guda biyu abubuwa ne waɗanda suke na ƙiyama. Menene amfanin za a ƙyale ƴarka saboda ta girma ta zamanto baiwa abun bautarwa? Wannan kaɗai ya isa azaba. To sa'an nan ko ga abin da ya fi shi muni, duk ɗa namijin da aka haifa sai a yanka shi. Wannan kun ga tsananin azaba ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa fi zalikum bala'un. Shi bala, wato asalin bala yana nufin ibtila'i, gwaji. To shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki yakan gwada mutum da abin da yake so wani lokaci, wani lokacin kuma ya gwada ka da abin da baka so, ko ba haka ba? To a sai kenan bala yana ɗaukan dukan ɓangarori biyu. Bala yana daga cikin lafuzan da suke ɗaukan abu da kishiyarsa, ko ba haka ba? Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, nakan gwada ku da alkhairi, wani lokaci kuma na gwada ku da sharri. Wato albala'u dai gwaji ne, fitna ya zamanto ibtila'i, gwaji a gare ku. To shi yasa malamai suka ce to bala'un yana komawa, wa fi zalikum din yakan koma zuwa ga wato azabhu ne, ko kuma yakan koma zuwa ga inja. Wa'in suka ce wa fi zalikum bi ma'ana fi inja'ikum, wajen tsiratar da ku ɗin. To idan ka ɗau wato tsiratar da su shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake musu ishara cewa a cikin wannan al'amarin naku na tsiratar da ku ɗin daga hannun Fir'auna. To sai ka ce wato bala'un ɗin ni'ima ce. Ai tsiratar da su da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi daga hannun Fir'auna ba ni'ima ba ce? Alkhairi ne, ko ba haka ba? To amma duk da haka tsiratarwan da Allah ya musu daga hannun Fir'aunan gwaji ne a gare su har wa yau. Gwaji ne a gare su, za su gode wa Allah ko ba za su gode wa Allah ba. Wayan suka ce a'a, wa fi zalikum din yana komawa zuwa ga azabhu. Wa fi zalika zabhu, a cikin wancan yankan da Fir'auna yake wa ‘'ya'yanku maza, yana ƙyale ‘'ya'yanku mata su girma a bautar da su. To a wannan lokacin idan haka ne sai ya zama bala'un ɗin wato ibtila'i, sharri kenan. Wa fi zalikum bala'un, a cikin ɗaya ga cikin wa'annan abubuwa ne wato ya zama ibtila'i azimun mai girman gaske min rabbikum, wato daga Ubangijinku. Allah Maɗaukakin Sarki ya muku wata jarabawa ta musamman wanda yake wannan jarabawan tana da girman gaske daga Ubangijinku. Ya ƙyale ku a hannun Fir'auna yana gana muku irin wannan azabar. Don haka wato ku yi la'akari, ku gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya kuɓutar da ku daga hannun Fir'auna, sai ku yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki sai ce wa iz faraqna bikumul bahra. Na'am.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah maɗaukakin sarki ce wa iz faraqna bikum al-bahra, kuma ku tuna a lokacin da muka tsaga muku kogi. Al-bahra, Bahrul Maliya, shine Allah maɗaukakin sarki ya tsagawa Bani Isra'ila bayan wato ya tsira ta hanyar tsiratar da su daga azabar da Fir'auna yake musu, a yayin da Allah maɗaukakin sarki ya hukunta Annabi Musa zai tsiratar da wa'annan mutane. To Allah maɗaukakin sarki sai ya sa Annabi Musa alaihi salam da Bani Isra'ila, Allah ya umarce su su tattara gaba ɗaya su fita daga cikin ƙasar Misra a cikin dare. Suka tattaru gaba ɗaya. Kafin ma su tafi, suka gaya wa Fir'auna da mutanen su cewa za su je bukukuna na ‘yan uwansu a wata ƙasa a ƙasar Sham, don haka suna buƙatar aro. Matan suka karɓi aro na kayayyakin ado na matan Ƙibɗawa gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya ba su dama kuma ya sallada su akan Ƙibɗawan gaba ɗaya, suka tattara kayayyakin adonsu na mata gaba ɗaya suka ba wa nan Bani Isra'ila. Annabi Musa da ya fita cikin garin Misra ya kama hanya. To tsakanin ƙasar Misra da wannan yanki na Sham akwai Bahar Maliya. Ya kama hanya ya nufa shi wannan kogin. Kawai sai Fir'auna ya samu labari cewa wato Annabi Musa ya tattara Bani Isra'ila gaba ɗaya zai fice da su. Fir'auna ya ce ku ƙyale su, kada wanda ya bi su, mu bari har zuwa lokacin asbahi, idan zakaru suka fara shara, to a wannan lokaci sai mu fita mu je mu gama da su kawai, ai su wa'annan ba komai bane, ko ba su isa su tsere mana ba. Shikenan, a wannan daren kuma Allah maɗaukakin sarki sai ya jarabce su, zakarun ƙasar gaba ɗaya ba su yi shara ba har can sanda asbahi ya gama, rana ya gab da fitowa. Suka farka rana ya gab da fitowa. Kafin nan Fir'auna ya sa an tattara wato sojojinsa da duk waɗanda suka iya ta'addan shi, saboda aje a gama da Bani Isra'ila gaba ɗaya. To shikenan, fa'atba'uhum mushriqin. Allah madaukakin sarki ce lokacin da ake cikin ishraqi, lokacin da rana ke fitowa, a wannan lokacin Fir'auna ya fita da mutanensa suka bi Annabi Musa da Bani Isra'ila. Shi Annabi Musa yana tafiya da Bani Isra'ila, suka kai bakin wannan kogin. Annabi Musa ya tsaya a wannan bakin kogin yana neman izinin Allah maɗaukakin sarki. Aka ce akwai wani Yushau cikin waɗanda suke wato muƙarrabai ga shi Annabi Musa. Shi Yushau ya ce Annabi Musa, ta ina Allah maɗaukakin sarki ya umarce ka? Annabi Musa ya ce daidai wannan gurin dai inda muka tsaya. Yushau ya ce to na san kai baka yi ƙarya ba, wanda ya umarce ka ba zai ƙaryata ka ba. Don haka sai ya faɗa da dokinsa a ciki, ya faɗa da doki, ruwa ya kama tafiya da shi. Ya sake dawowa, ya sake tambayan Annabi Musa a ina ne? Annabi Musa ya ce nan inda. Ya sake maimaita maganarsa, ya shiga, ruwa ya tafi da shi har na uku. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce to Annabi Musa, ka ɗaga sandanka ka bugi wannan kogi. Annabi Musa alayhi salam ya bugi wannan kogi na Bahar Maliya, sai ga kogi gaba ɗaya ya tsage ɓangarori guda biyu, ruwan ya tattaru gaba ɗaya ya koma hagu da dama. Sai ya Allah maɗaukakin sarki yake siffanta ce fakana kullu firqin kattaudil azim. Sai ya zama kowane ɓangare idan ka kalle shi kai ka ce wani dutse ne wanda yake mai girman gaske. A tsakanin wannan sai Allah maɗaukakin sarki ya tsaga musu titi, wanda wannan titin har ya koma ya bushe kamar ma ruwa bai taɓa kwanciya a kai ba. To sai Allah maɗaukakin sarki ya tsaga musu kuma tituna guda 12, adadin ƙabilun Bani Isra'ila, adadin wato ‘ya'yan Annabi Yaƙub dama guda 12 ne. Kowane ɗa guda ɗaya sai ya kasance yana da ƙabila. ‘Ya'yansa da jikokinsa da waɗanda suka rayu a danginsa gaba ɗaya sai ya zama ƙabila guda ɗaya. To Bani Isra'ila suna da ƙabilu guda 12 kenan. Sai Allah maɗaukakin sarki ya tsaga musu titunan nan guda 12.
Kowace ƙabila ta san titin da ya kamata ta bi. To shikenan, suka bi wannan titunan, suka ƙetare kogi. Suna gama ƙetare kogi, ga Fir'auna kuma ya iso. Shi ma sai ya ga ga titi nan a buɗe. Kawai Fir'auna ba sai shi ya shiga da mutanensa ba, kamar shi ya tsaga wannan titin. Ya san ko ba a taɓa tsaga wannan titin ba in ba rashin hankali ba. Ai ya kamata ya zauna ya natsu, ya san to tunda ba a taɓa tsaga wannan titin ba a cikin wannan kogin, ya kamata ya san me ke faruwa, kada ya shiga fa ya halaka. Amma da shike Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ajalinsa, shikenan sai ya shiga wannan titin gaba ɗaya. Yana shiga, sun kai bakin wato inda za su fita. Na farko sun gama shiga, na ƙarshe sun gama shiga, na farko ba su fara fita ba, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sako wannan ruwan ya haɗe da juna gaba ɗaya. Haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da su. Shine Allah ya ce wa idh faraqna bikumul bahra, ku tuna a lokacin da muka tsaga muku albahra, wannan kogi na Bahar Maliya. Fa anjaynakum, sai muka tsiratar da ku daga Fir'auna da azabtar da Fir'aunan da yake muku. Muka tsiratar da ku kuma diga wannan kogin ya haɗe da ku ya halaka ku. Amma wa aghraqna ala fir'auna, sai muka halakar da mutanen Fir'auna, bi ma'ana Fir'auna da mutanensa. Wa antum tanzurun, alhalin ku kuma kuna tsaye kuna kallo yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halaka Fir'auna da mutanensa. Allah ya tsiratar da ku, amma duk da haka ku zo kuma kuna butulcewa Allah Maɗaukakin Sarki, kuna wato jayayya da annabawan Allah, ku kashe wa'yansu daga cikin annabawan Allah. Wani iri butulci ne, wani iri rashin godiya ne. Sa'an nan kuma wato Allah Maɗaukakin Sarki yana jero wa'annan ni'imomin ne, yana gaya musu ni'imomin da aka ma iyayensu. Ba su aka ma wannan ba fa, iyayensu da kakanninsu ne aka ma wa'annan ni'imomin. Amma ni'ima akan iyaye an ni'ima ne akan ƴaƴa, ko ba haka ba? Sa'an nan ma da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙyale Fir'auna misali, ya yanyanka wa'annan, ya halaka su gaba ɗaya wa'annan Bani Isra'ilan, to da su wa'annan da suke rayuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da akwai su ne? Da babu su. A sai tsiratar da wa'ancan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, tsiratar nawa ne na wa'annan ɗin da suke rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Don haka wato tamkar su ne aka tsiratar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna lamma tsagal ma'u hamalnakum fil jariya. Lalle mu a zamanin Annabi Nuhu, lokacin da tsagal ma'u, ruwan tufa ne ya zo ya mamaye duniya, Allah shi hamalnakum fil jariya, sai muka ɗauke ku a cikin jirgin ruwa mai gudana. Wato al'ummar da suke rayuwa a zamanin Annabi ne aka ɗauka, ko mu aka ɗauke? Amma iyayenmu da sun halaka a cikin ruwan tufana da babu mu. Da haka sai abun godiya ne a gare mu, abun alfahari ne da godiya a wurin Allah Maɗaukakin Sarki akan ni'imar da Allah ya yi, ya tsiratar da iyayenmu har mu muka zo a yanzu muna rayuwa. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya wa Bani Isra'ila su gode wa Allah Maɗaukakin Sarki yadda tsiratar da su daga wannan azabar. To kun ga wato shi ɗan adam mafi yawa shi ɗan adam butulu ne. A duk lokacin da aka masa ni'ima, galiban za ka ga ba zai gode wa wannan ni'imar ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da bai godiya ga mutane ba zai gode wa Allah ba. Hatta ɗan adam idan ya maka alkhairi ka masa godiya. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta ma wanda aka masa ni'ima ya kai godiya zuwa ga wanda ya masa ni'ima. Ba shi wanda ya ni'imar zai nemi wannan godiyar ba, shi an hana shi ya nemi godiya. Amma shi wanda aka masa ni'iman kuma an wajabta masa ya je ya yi godiya. To idan ka ga mutum bai godiya ga ni'imar da mutane suke masa, to ba zai godiya ga ni'imar Allah ba. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqi sharra man ahsanta ilaihi. Kai ko wane ne kai, ka ji tsoron sharrin mutumin da ka kyautata masa a rayuwanka. Galiban 99 cikin 100 idan ka kyautata wa mutane, to wa'annan mutanen wato ba za su kyautata maka ba. Kai balma sai su maye maka gurbin wannan kyautatawan da sharri. Sharrin su kuma sai ya fi sharri wanda yake abokin gabanka, wanda kuka taso kuna gaba da juna. Shi abokinka na ƙud da ƙud wanda ka masa ihsani, idan ya juya zai maka sharri, to sharrinsa ya fi muni, zai fi tsanani sama da wanda kuka taso, tunda kuka taso abokan gaba ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka a ɓangare guda Wato sarakuna na zalunci su yi la'akari da mulki irin na Fir'auna, faɗin mulki na Fir'auna da tsawon mulki na Fir'auna, amma tun da bai gina mulkinsa akan tsoron Allah da adalci ba, da ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya wulaƙanta shi, ya halakar da shi a gaban idanun waɗanda suke abokan gabansa. Don kun ga da ya halaka a bayan idonsu ne, to da abun na da ɗan sauƙi. Amma sabida wato ya share wa Bani Isra'ila hawayensu, ya faranta musu rai, ya wulaƙanta Fir'auna, kuma ya bari a gaban idonsu ya halakar da Fir'auna, ya kashe Fir'auna, ya kashe sojojinsa gaba ɗaya, suna wa'annan Bani Isra'ila suna kallo. Fir'auna ya zauna akan kujerar mulki shekaru ɗai-ɗai har shekaru 400, malamai suka ce shekara 400 yana mulki. Amma a yau ina mulkin nasa yake? Menene amfanin zalunci da ta'addanci da yin ƙari? Ina daɗin yake a yau? Ya koma kamar bai yi rayuwa a duniya ba. Ka'an lam yaghnau fiha, haka Allah ya ce, ala bu'dan li Madyana kama ba'ida Samud ko? Ka'an lam yaghnau fiha, kamar ma Fir'auna bai zauna a ban ƙasa ba gaba ɗaya. Abin da ya rage masa kawai sai uƙubar munanan ayyukan da ya gabatar a rayuwarsa. To duk wani shugaba, duk wani basarake, duk wani wanda yake da madafun iko a hannunsa a yau, ya kwana da sanin cewa a kwana a tashi zai rabu da waɗannan mukaman gaba ɗaya, zai koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Daga shi sai ayyukan da ya gabatar. Don haka wajibi ne ya gabatar da ayyukan da za su amfane shi ranar gobe kiyama. Ba a gina mulki akan zalunci, ba a gina mulki akan ta'addanci. Duk wanda yake buƙatar dawwamar mulkinsa a duniya, sa'an nan kuma ya samu amfanin wannan mulki a lahira, wajibi ne ya gina mulkinsa akan karantarwan Alkur'ani da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai ba ne ya zamana kai basarake, an zaɓe, an ce ku ne sarakunan gargajiya, ku ne waɗanda suke khalifofi na Shehu Usmanu bin Fodiyo, kun kafa rawani kun zauna, amma kuma duk wani sabon Allah ku ne a gaba. Duk inda aka musguna wa addinin Musulunci da Musulmai, ba za ku taɓa buɗan baki ku yi magana ba. Ina khalifanci na Shehu Usmanu bin Fodiyo? Da haka Shehu Usmanu bin Fodiyo ya kafa rawani ya zauna, to wallahi da babu addinin Musulunci watakila yanzu a Najeriya. Amma bai kafa rawani ya zauna, sai tara abun duniya, sai kuma yin fasadi, yin barna, duk hanyoyi na sabon Allah zaka ga su ne a gaba-gaba, illa qalilan minhum. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a gane. Don haka wajibi ne ku yi hattara, wa'annan rawanonin da kuka sanya, wato albarkacin addinin Musulunci aka ba ku wannan sarautan. Don haka ku yi iya ƙoƙari ku kare addinin Musulunci. Haka nan shugabanninmu a yau zaka ga gaba ɗaya zaɓin da aka ma wa'annan shugabannin Musulmai ne zalla suka zaɓe su. Sanin kowa ne, lokacin da ake siyasan nan arne ɗaya bai zaɓe su ba. Idan akwai arnan da suka zaɓe su, to ba su kai a taka kara a karya ba, ba a maganan su. Duk Musulmai ne suka yi zaɓin nan. Ba don komai Musulmai suka tsaya suka yi wannan zaɓi ba, sai don a kare mutuncin Musulunci da Musulmai. Amma idan ya zamana ba a gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, rashin godiya ga mutane rashin godiya ga Allah, ya zamana ba a kare mutuncin Musulunci, ba a kare mutuncin waɗannan Musulman, ana zubar da jininsu, ba a magana, ba a ɗaukan mataki, to wallahi Allah Maɗaukakin Sarki ba zai albarkaci wannan shugabancin ba. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai yi uquba a kai, kuma su shirya amsoshin da za su bai wa Allah Maɗaukakin Sarki ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Shi ya sa muka ce wannan aya ta kissa ta maganan mulkin Fir'auna, wato kissa ce wanda take gwadawa shugabanni da sarakuna cewa ga yadda ake mulki, ga kuma ƙarshen mulki na zalunci yadda zai kasance. Idan ko mulki na adalci, nan kuma nan gaba za mu karanta yadda mulki na adalci ke dawwama, kamar yadda mulkin su Annabi Suleiman. An gane ko? Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Sai mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.